Qur'ani cewar Adam Zango ba a cin ka ta takashi, ba a neman ka ta kashi.
Tun da nake a duniya, wallahi ban taɓa aboki kamar Mashkur ba.
Rantsuwar luwaɗin Adam Zango ya bar baya da ƙura. Mai wushirya ya fashe da kuka bayan rabuwa da Mashkur. Rantsuwar da Adam A. Zango ya yi a wani taron manema labarai, inda ya ɗauko Ƙur'ani ya rantse kan cewa shi baya luwaɗi. Wannan rantsuwa da ya yi ta bar baya da ƙura. Jama'a da dama dai sun fara cece-kuce kan wannan lamari, inda wasu ke ganin kamar abun da ya yi bai dace ba. Waɗanda suka yi ƙorafi kan wannan abun sun haɗa da irin su Murja Kunya da sauran 'yan TikTok waɗanda suka yi sharhi kan wannan batu. Lallai dai wannan abu yana ɗaya daga cikin labarun da suka ɗan yi shura a waɗannan kwanaki, domin mutane da yawa na ganin Adam A. Zango a ɗaya daga cikin jigajigan Kannywood, wato manyan jarumai kenan. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wallahi Adam Zango, ba sai ka fito ka rantse ba, na tabbatar kuma zan dafa Qur'ani cewar Adam Zango ba a cin ka ta takashi, ba a neman ka ta kashi ta takashi. Amma barin kai, duk ɗan shagiyar da zai fito ya kalubalance ni ko ya zo ya gaya min, aini na riga na magana ta simple and easy. Na ce ba lauyoyi ba kuma ban kaɗa ta kashi za a yi a buɗe ta kashi online. Shine har kuke wani mure-mure a kaina. Idan an yi zuciya da wannan ɗauki ɗaiɗai ɗin da kuke yi wa kanku da kuka ki gane komai da komai, ku dawo cikin hayyacin ku, bar garin mana, ku bar garin mana, ko ku daina, ko dole ne sai an ci ta kashin, dole ne sai an yi ta kashi online. Duk wanda ya raga min a tsawanyar uwar shi, ni da ku, duk wanda ya ɗaga wani kafa, Allah ya tsine ma uwarsa albarka. Shage ka fasa. Idan ta ƙarƙashin ƙasa kuka biyo, billahi lazi zuwa za ku kutarar da ni a dafe. Na dahu, na ci gashin kaina, gashin kaina nake ji. Ba a mun barazana. Duk wanda ya mun barazana sai ya san cewa ya yi wa 'yar baba barazana. Don haka Adam Zango, wani batun ka fito kana wani rantsa-rantsa wai ba a taɓa cin ka ta kashi ba a dafa Kur'ani, ba jakai ba ne, mutane muna kallo. Baka da wuta, baka da aljannar da za ta sa in kare ka, amma in gaskiya ta zo kan ko uban wane ne sai na faɗe shi. Adam Zango ba a cin shi ta kashi. Hasali haka zalika fans ɗin Adam Zango ce ni a ja wata 'yar hatsaniya ta samu ta faru ta fito baya, muka ɗan samu matsala, kuma yanzu everything is past. Kuma ko a lokacin ba na ce kaza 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 ba ne akan Adam Zango. Na yi magana ne a abin da ya bai kyauta ba, saboda shi celebrities ne. Idan ya fito ya kalubalanci waɗansu a cikin wa'anda zai kalubalanta, akwai wa'anda suke son shi don Allah, sannan kuma akwai wa'anda suke yin shi don Allah ba za su ji daɗi ba, ciki kuwa har da ni akan wannan issue domin ba dan shi ba, duk cikin Kannywood ba dan kutuma gura uban da nake so sama da Adam Zango. Inda akwai shi, ya fito ya faɗi, ya ce ana son shi. Shine an kirawo Amdaz ya faɗi gaskiya. Ko dan darajar mutuwan nan da aka yi ma ba za ku ɗaga ba ku, tun da dai an yi walƙiya an riga an gane su wane ne ku, ba za ku ɗaga abun ba. Shine za ku zo ta bayan fage kuna kaza. Ni ba na faɗa a bayan fage, a fito a haɗa gaba da gaba, bigi sai bigi, babban gora sai magogin ƙarfe, durin iya sai mo dibbo. Kwando ba sa a ruwa ba ne ba, ko an zuba sai dai ya tsiyaye wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Bari ku jin gaya muku, ai dan haram shi ake takawa ya banza, amma dan halak sai ya nuna cikin uwarsa. Wallahi ba dai Murjanatu Ibrahim ba aka yi wannan. To don haka batun Adam Zango ma ya fito yana rantsa-rantsa, aka tambaye Amdaz, aka ce, "Amdaz, ka fito ka faɗi tsakaninka da Allah da Annabi gaskiya akan abin da ya faɗi." Ya fito ya ce ana check vagina, ana check backline, ana kuma go and come, ana haɗa runs, ana buga deal. Amma shi shawara yake bayarwa da a gyara a daina domin harka ta dawo daidai. A faɗa muku cewa a dawo a gyara ɗin ne ba kwa so a faɗa muku. Wane ku, wane mutum? Billahi lazi sai dai a gaba. Wai a ganin ku, ku tawo bura wannan kai cagu ƙananan yara, ku a ganin ku wai har ku ne za ku haɗa meeting point a cikin ku? Murja ba ta da mutane a cikin ku, ku asuwa kare da wakan gara. Dan Allah dan Annabi, ai ko ƙaramar karuwa ce ni, billahi lazi ne muku nisan da ba ku isa ku yi meeting a cikin yaku yaku kuna yanke hukunci ko kuna faɗa faɗan abu ba tare da na sani ba. Dan haka ku canja kalami. Kai, bari in gaya muku, ƙarshen ƙarshe za ku iya ware ta ma kuku uku ku yi meeting a cikin kuku ukun da ni a ciki ba tare da kun sani ba. Ɗan iska kawali har ya tsaya a ciki ya sani, sai kuma wanda za ce ku ba za ta shiga ciki ba ta sani. Ku a zuwa kare da wakan gara, an faɗa wucige wucige, nafsi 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 a cikin can wajen tsakiyar tsakiyar.
Kura ta yi lafiya an taka mata birki, amma bayan iska bane suka taka mata birki, wa'anda suka isa da ita ne.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Idris Mai Wushirya ya fashe da kuka kan rabuwa da abokinsa Mashkur. Idris Mai Wushirya dai sun wallafa wannan faifan bidiyo a shafinsu na TikTok da shi da Mashkur da kuma wata yarinya a gefe mai suna Aisha Najamu Izzar So, wanda suka yi wannan bidiyo a bakin airport ɗin Kano inda suka je raka Mashkur. Inda aka ga Idris Mai Wushirya na zubar da hawaye kan rabuwa da abokin nashi. Duk da dai ana yawan ganin su suna faɗace-faɗace a shafukan sada zumunta, amma kuma abun ya nuna cewa suna tare. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Tafiya zai yi, zai tafi makaranta. Wayyo Allah na, zan yi missing kai, billahi lazi ƙara ka tafi, ka ishe ni, ka addabe ni, ka yi me yau kai hoto, yau kai bidiyo da ita, gobe in yi, an rasa ta wace ce. Yanzu kaga in ka tafi sun tabbata ta ce. Shekara wajen 2 zai yi a makaranta ko 4 ne, matsalar ka ce zai tafi dai. Da fari dai abin da zan roƙe zan ce maka, Allah ya bada ilimi. Na biyu kuma in an je za a yi umara, saboda zai na dan biya masa umara, na ce dan tsaya je fara gaida ma'aiki sannan sai ya wuce makaranta.
Shafi'u.
To wallahi Allah kai ni ba bana missing ɗinka, ko da yake dai Ina missing ɗinka kuwa, kana missing ɗina, amma ni ban jin missing ɗinsa.
Banza za ka ci.
I tafi can makarantar, zai tafi daga Saudiya dai ya wuce maka. Oh Allah Dai sai ma sai aka me haka.
Jaruma kin yi shiru.
To shi dai ya tafi makaranta. Ubangiji Allah ya kai ka lafiya, ya bada karatu mai amfani. Mu kuma za mu zauna a Najeriya ne. Wallahi tun da nake a duniya, wallahi ban taɓa aboki kamar Mashkur ba. Dan ni Mashkur ba ma a matsayin aboki zan ce ba, zan ce a matsayin ɗan uwa kawai na jini. Saboda Mashkur idan 5 ce a account ɗina ya sani, in shi ma 5 ce a account ɗinsa na sani. Zai zo ya kwana a gidanmu ba tare da mahaifiyarsa ta tuhume shi ba, in dai muna tare ta yarda da ni 100%. Haka ni ma mahaifiyata ta yarda da shi kai tsaye, duk abin da ya ga dama zai yi a gidanmu ni ma zan yi a gidansu. So amma aka sa wannan lokacin na tafiyarsa makaranta da Allah ya yi za a tafi time ɗin ina Saudiya. To sai aka zo aka samu wani issue na ko menene sai bai tafi ba. To sai nake ɗauka abin kamar wasa-wasa har na dawo. To da ke shi ma zai biya Saudiya sannan ya wuce makaranta Qatar. Wallahi tallahi ban taɓa tunanin irin wannan rabuwar ba ce. Sai bayan mun raka shi mun tafi na dawo ɗaki kawai sai na tuna cewa ba ni da wani yanzu ragowar wani wanda, saboda ni dama ba mai irin tarkacen abokai ba ne. Duk wani aboki da zaka ganni na yi shi sai dai kawai a gaisa a yi mutunci, amma ba wani abokin da ya isa ya san wani sirri na, babu shi. Ba na yadda da aboki saboda aboki mutuwa ce. Amma Mashkur billahi ƙudrati ko menene na rayuwata, komai muninsa komai farinsa zai sani, haka shi ma ta rayuwarsa. Ya fahimce ni a rayuwa, na fahimce shi, ba ƙarya ba zafafawa ba ɗorawa kai abin da ba za a iya ba. Kowa ya fahimci kowa. Shi yasa muke rayuwa kullum kullum, ko so ɗaya wallahi ba mu taɓa samun saɓani wai ana cewa zo mu zauna zo mu saɓa, wai a ce wai an samu saɓanin da wani zai yi fushi da wani, wallahi ba mu taɓa yi ba. To gaba ɗaya shi yasa yanzu sai nake tunanin aƙalla makarantar nan ta sa ta ɗauke shi shekara 4 ko 3 har a wannan time ɗin. To ban sani ba idan Ubangiji ya amince, tunda yana kusa da Saudiya, in Allah ya ƙara kira na wani sa'in ma iya mu haɗa mu haɗu. Amma dai yanzu ban san ranar haɗuwar mu da shi ba. Yadda na saba kuna gani ko bidiyo za mu yi a tare muke yi, duk wani abu da za mu yi da Aisha da ni da shi mu uku muke abun mu. Cewa gashi Allah ya ɗauke shi, amma na yi farin ciki da Allah ya kawo rabuwar mu ba tare da wani salo na tsiya ko na rashin mutunci ba. Allah ya kawo ta ne sanadiyar wani ci gaba da ya same shi, sai dai kawai mu muna baƙin cikin rabuwa da shi, amma kuma muna farin cikin abin da ya same shi. Mashkur ko anko ne na bikin abokai ya tashi wani sa'in sai dai kawai in ga yayi mana. In ni ma wani abu ya tashi sai dai kawai ya ga nayi. Kai rayuwar mu babu wani abin da za a ce yau wai wannan ne na Mashkur ne kaɗai shi zai yi amfani da shi. A'a, abin sa nawa ne, nawa nasa ne. Zan iya zuwa gidan su Mashkur in sa sutura sama wallahi in fita.
Wallahi akwai bidiyoyin kayan sama da na sa saboda yi min fahimtar da wallahi babu wanda ya taɓa min kowa 'yan uwana. Ya fahimce ni a rayuwa, ya fahimce ni, ya fahimce ni, na fahimce shi. Na rasa me yake min daɗi a yau ɗin nan. Kawai sai dai in ce ina masa fatan alkhairi, Ubangiji ya Allah ya bashi abin da aka je nema, mu kuma ya ba mu haƙuri, saboda gaskiya sabo na yadda sabo wani abu, wani irin abu ne wallahi. Allah ya kyauta.
Eh mana, kai ba fa wani abu wani zaka ba yi ma. Yaushe aka da je, amma kana jin kayi missing ɗina don uwarka ka sa in siyo maka ticket ka da a gida. Eh? Mu idan kai missing ɗin mu kawai ko in yi missing ɗin mu yayi mana magana, zan siya masa ticket. Wa? Wa za ka yi missing?
Ni ne nan, ni zai yi missing.
Kai don ubanka ka isa ka bani amanar ta?
Kuskura aka yi wa bayar Allah, matar aure ce.
Amin.
Matar aure ce.
Dawo nan tsakiya.
Matar aure.
Matar aure ce.
Ai yanzu an raba auren tun da ka tafi.
Allah ku tsaya.
Shi kenan yaron nan ya zama ɗan iska sai abin da Allah ya yi. Wai za ku sha posting. Za mu ga bakin cikin abin bakin ciki.
Ya goge komai na kan wayarsa duka ya goge saboda hotuna in aka je Za a yi sabo.
Komai. Zai zuba sabo. Daɗa kuma shi kenan an tafi Saudiya, daga Saudiya an tafi makaranta. Qatar. Ka karanci yadda ake kwaɓa biredi da kyau a makarantar nan. Saboda ka zani masoyin biredi ne in zan zo.
Bayan an duk an hana su.